Alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon na kawo mana update dangane da Time Farm. So Time Farm a halin yanzu sun kawo sabon update, sun kawo sabon gasa wadda za su ba da kuɗi da ya kai adadin $10,000, wanda yawancin mu ba mu ankara da shi ba, ko in ce yawanci ba mu sanya abubuwan suke ba. So ka tsaya kalli bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe. Kamar yadda kake gani a nan sama, za ka ga sun sa prize pool. So wannan prize pool ɗin, ok, wata dama ce da kai user, ko in ce mai yin Time Farm, za ka tara abin da ake ce ma ticket, wanda ticket ɗin nan wasu activities ne kala daban-daban wanda zan nuna muku a cikin bidiyon nan. So yawan ticket da ka tara, yanayin chance da za ka iya samu wannan a kuɗaɗe da za su raba kimanin $10,000. So kamar yadda kake gani, idan ka zo nan gurin a nan sama, za ka ga cewa a halin yanzu saura kwana 21 da awa 2 da kuma a minti 22. So babu lokaci. Idan muka taɓa nan gurin, za ku ga cewa a nan ga prize pool, ga your progress, ga matakin da nake. Ok, wannan ana matakin gasan ana ce masa DeepSeek. So wannan za ku ga nan activities kala daban-daban. Na farko shine completed task, yawan task da na yi. So a gefe guda za ku ga gashi nan zero task, ban yi ko ɗaya ba tun da aka fara wannan gasan. A nan ƙasa za ku ga cewa ga nan a daily login. Daga gefe guda za ku ga cewa gashi nan sun ban a ticket guda huɗu. Sa'an nan ƙasa da shi ga nan store buys, ok, ban da ko ɗaya. Sa'an nan akwai friends invited, abokanai da na gayyata, zero. A nan akwai transfer second, wanda shi ma wani dama da suka bayar kwanakin baya da mutum zai iya tura ko a turo masa second, wanda ni ban yi ba. Sa'an nan a nan za ku ga cewa ga nan watch upgrade. Already ni na yi upgrading ɗin agoganni na har zuwa na ƙarshe. To a halin yanzu da aka kawo gasan nan, ban da daman in sake yi. So at the last, gashi nan an ce stake created, wanda tun da aka fara gasan nan iya stake guda biyu na yi. So domin kuma mu ga adadi na ticket ɗin da ake so da za a iya samu chance na shiga wannan gasan, za ka zo ka taɓa nan gurin wajen rule ɗin nan. So idan muka taɓa a nan, za ku ga cewa suna ƙara gabatarwa dangane da prize series. So a nan suka ce each series bring a chance to win a big from a prize pool of $10,000 or more. Collect tickets by completing activities. The more ticket you earn, the higher your chance of winning. So sun ce wannan a series ɗin shi zai baka dama a iya samun a prize pool na adadin kuɗi da ya kai $10,000 ko ma fiye da haka. So sun ce collect ticket, ok, ka samu ticket ɗin nan da yawa ta hanyar kammala activities ɗin nan da na nuna muku ɗazu, ko in ce yanzu. Ok, yawan ticket da ka tara kai earning shi zai baka dama, ok, na iya samun winning a wannan gasa. So idan muka taɓa next, za ku ga cewa har ilau a nan suna ce mana ticket work like a lottery. Every ticket is a chance to win a share of a prize pool. The more you earn, the higher your odds. So suna ƙara tunatar mana cewa yawan ticket da ka tara shine zai baka dama ka iya samun wani kaso daga cikin wannan abin da za su raba. Ok, the more ticket you earn, the higher your chance. So a nan gurin za ku ga cewa ga nan a sun yi breaking, sun kakkasa abun kashi-kashi yadda za su raba wannan kuɗaɗe $10,000. So winner na farko shine super prize, wanda za su ba shi kuɗi da ya kai adadin $1,000, winner na farko kenan. Ok, first prize kuma zai kasance idan an samu winners guda huɗu wanda suka yi kunnen doki, kowannensu za a ba su dala a 500. Ok, second prize kuma in an samu winners guda 10 wanda suka yi kunnen doki, za a ba su $200 kowanne daga cikinsu. Third prize, wanda za su ba mutane winners wanda suka yi kunnen doki mutum 25, kowannensu $100. At the last, na ƙarshe shine fourth prize, wanda za a ɗau mutane 60, ok, za a raba musu kowannensu $25, wanda idan kuka lissafa kuɗaɗen gaba ɗaya shine zai kama $10,000 ko ma fiye da haka. So idan muka taɓa gurin next ɗin nan, Friends, wannan pejin shine zai nuna muku yadda za ku kasance ku shiga cikin jerin wa'anda za su iya winning su samu wannan kyauta. A nan, ok, gashi nan sun lissafa kowane activities da kuma a yadda za ka yi. Na farko shine completed task, ya zama na cewa ka kammala task daban-daban a, ok, up to 10 tickets. Ok, ya zama na ka samu ticket 10 a completed task. Na biyu shine daily login, ya zama na a daily login kana da ticket guda ɗaya. Na gaba shine buy from store, ya zama na kana da ticket ƙwaya biyar. Sa'an nan na gaba shine invite three friends, ok, 33 maximum, ya zama na cewa ka gayyaci abokanai uku ko kuma fiye da haka, kana da ticket ɗaya. Na gaba shine transfer second one maximum, ya zama na cewa ka tura a second, wanda kwanaki da jimawa suka kawo wannan features, za ka iya tura second ko a turo maka. So shi ma kana da tickets, ok, ƙwaya 20 a wannan. Sa'annan a nan ka ce upgrade watch, ya zama na cewa ka yi upgrading na agogo, wanda ni so far already na yi upgrading agogo har zuwa na ƙarshe, wanda ni a yanzu ba dama na yi upgrading. So wanda kuma idan ka yi upgrade ɗin ne za ka samu a tickets daban-daban har ƙwaya a uku. Sannan akwai create a stake, ok, 20 maximum, wanda shi kuma za ka samu ticket ɗaya. So wannan shine, guys. So mutum sai ya shiga ya duba. So kowa ya shiga ya gwada nasararsa. Allah da ya ba mu sa'a. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mu like, sa'annan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update dangane da crypto airdrop, za ku gani a notification ɗin wayar ku. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.